Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, za ku ji cewa wasu gungun 'yan ta'adda a yau Lahadi sun mamaye yankin Guto da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayya Abuja. Yayin da ƙungiyar tattalin arziki ta ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS kenan, ta sanar da wani sabon tsarin ta na samar da wata rundunar za ta yaƙar ta'addanci. Sai a ƙasar Morocco, inda fadar mai martaba sarkin Morocco ya sanar da rasuwar Gimbiya Lalla Latifa. Sai a gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. A Najeriya, wasu gungun 'yan ta'adda a yau Lahadi sun mamaye yankin Guto da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayya Abuja kenan, inda suka kashe mutum ɗaya tare da yin garkuwa da wasu huɗu. 'Yan bindigar, waɗanda yawansu ya habra 30, an ce sun raba kawunan su ne inda suka fara kai wa al'ummomi da daban-daban musamman da ke wannan wuri hari, inda kuma suka shiga yankin Fiwaye da ke cikin fadama. Sakamakon haka kuma an ce sun kashe wata mata wacce ke da shekaru kusan 40. Sun dai share sawoyi suna cin karnansu ba babbaka ba tare da kasancewar jami'an tsaro ba. A Najeriya dai, wasu mata 'yan kunar bakin wake 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗauke da jigidar bama-bamai sun tarwatsa kansu a yankin Gwoza da ke Borno, wanda ya kuma sanadiyar mutuwar mutane 18. An ji karar fashe-fashe da dama a garin a 'yan lokuta bayan hakan ne hukumar bayar da agajin gauga ta jihar Borno ta sanar da mutuwar mutane 18. Barkindo Saidu, shugaban hukumar ta SEMA na jihar Borno, ya bayyana haka ne a wani rahoto da kamfanin dillancin labaran na Najeriya ya sanar, inda ya tabbatar da mutuwar mutane 18 yayin da wasu kuma suka samu raunuka, aka kuma garzaya da su asibiti domin ba su kulawa da ta dace. Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta ki amincewa da naɗin ɗaya daga cikin sabbin sakatarori na dindindin da gwamnatin tarayya ta naɗa. Fadar shugaban ƙasa ta sanar da naɗin Maryam Ismail Kashiru kenan da wasu mutane bakwai a matsayin sakatarorin dindindin a wata sanarwa da ta fitar. Har yanzu dai ba a kai sabbin ma'aikata ba da aka naɗa a daga gwamnatin tarayya a hukumance. Sai dai da yake sanar da naɗin, mai magana da yawun shugaban ƙasar ta Najeriya Ajuri Ngelale ya bayyana cewa waɗanda aka naɗa za su cike guraben da ake da su a yanzu haka da kuma waɗanda ke gabatarwa a wasu jihohi da shiyoyin siyasa a cikin manyan jami'an gudanarwa kenan na ma'aikatan gwamnatin tarayya. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta sanar da wani sabon tsarin ta na samar da wata runduna ta musamman da za ta yaƙi ta'addanci. Ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar na Najeriya, 'yan lokuta bayan kammala taron ministocin tsaro da na kuɗi na ƙasashen yankin, ya sanar da haka a Abuja. A cewar ministan tsaron Najeriya, za a samar da rundunar da za ta kumshi dakaru 5,000, waɗanda kuma ake buƙatar kuɗi kusan dala biliyan 2.6 a duk shekara. Najeriya, wata shugabanta Bola Ahmed Tinubu a halin yanzu yake shugabantar ƙungiyar ta ECOWAS, ta dage cewa babban aikin da rundunar za ta yi shine na kasancewa mai yaƙi da ta'addanci, ba za ta kasancewa da nufin hambarar da gwamnatoci da suka yi juyin mulki ba, illa yaƙi da ta'addanci. A ƙasar Mauritania, sama da 'yan ƙasar miliyan 1.900 ne suka karɓi katunan zaɓe kuma aka kauta zaton sun fito a zaɓen da ya gudana jiya Asabar domin zaɓen shugaban ƙasar. 'Yan takara bakwai ne suka fafata tare da yiwuwar 'yan ƙasar Mauritania su zaɓi sabon shugaba ko kuma su sake zaɓen shugaban ƙasar Mohammed Ould Sheikh El Ghazouani mai barin gado a wani wa'adi na biyu. Akalla mutum ɗaya ciki biyu na 'yan ƙasar ne ya samu kaɗa ƙuri'a bisa ga ƙididdiga, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar ta fitar a jiya Asabar. Adadin da zai iya canzawa. A dunkule dai an gudanar da zaɓen ne cikin lumana a babban birnin ƙasar Nouakchott da wasu birane da ke kewaye. A ranar 29 ga wannan watan ne fadar masarautar Morocco ta sanar da rasuwar mahaifiyar sarki. Ta sha wahala kusan shekaru 2, ta zauna kuma Faransa, amma ta koma Morocco a cikin 'yan makonnin nan. Mai magana da yawun majalisar ministocin masarautar ne sanar da haka, inda ya bayyana mutuwar rasuwar Gimbiya Lalla Latifa, mahaifiyar Sarki Muhammadu na shidda. Kawo yanzu dai ba a ayyana zaman makoki na ƙasa ba a Morocco. Mahaifiyar Sarkin tana ta rasu tana mai shekaru 75. Lalla Latifa ta yi rashin lafiya tun a watan Agusta, ko kuma ta yi fama da rashin lafiya tun a watan Agustan 2022, sai dai ta kasance a Neuilly-sur-Seine na ƙasar Faransa tun a farkon shekarar 2000. A Faransa ɗin da wasu ƙasashen Turai an fuskanci tsawa da guguwa da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da suka ratsa birane ko kuma ƙasashe irin su Jamus da Italiya a jiya Asabar. Wannan ibtila'in ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyar a cewar rahotannin farko da hukumin yankin suka bayar a yau Lahadi. Wasu dattijai uku ne suka mutu a jiya Asabar inda bishiya ta murƙushe su a cikin motarsu a sashen Ob da ke arewa maso gabacin ƙasar ta Faransa, sakamakon guguwa da iska mai ƙarfi wanda ya tilasta mutane da dama barin gidajensu. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Shirin makon nan ya waiwayi matakin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS kan shirinta na rundunar soji ta haɗin gwiwa domin yakar ta'addanci, wadda mambobin ECOWAS ɗin suka ce za ta riƙa laƙume dala biliyan 2 da miliyan 600 a kowace shekara.
Ni a fahimta ta ba a taɓa yin wani zama na jimillar jama'a masu yawa irin wannan aka gaya wa juna kalamai na keke da keke waɗanda ake tunanin kamar ma ba za su iya faɗuwa ba.
Dr. Yahuza Getso kenan, masanin tsaro a tarayyar Najeriya, yayin ƙarin bayani kan taron da gwamnonin arewacin ƙasar suka gudanar dangane da tsaro tare da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP. A jamhuriyar Nijar kuwa makokin kwanaki 3 gwamnatin ƙasar ta ayyana bayan kisan dakarunta 20 da 'yan ta'adda suka yi. Za mu leƙa Kenya don jin halin da ake ciki bayan tarzomar da ta ɓarke kan adawa da ƙarin kuɗaɗen haraji. Waɗannan da ma wasu muhimman labaran na tafe nan gaba kaɗan cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya, wanda za a iya sake sauraron sa ta shafinmu na yanar gizo kan adireshin ha.rfi.fr. A ranar Alhamis da ta gabata, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ce rundunar ko ta kwana da za ta yi fada da ayyukan ta'addanci a yankin na buƙatar dala biliyan 2 da miliyan 600 a kowace shekara domin tafiyar da ayyukanta. An fitar da wannan sanarwa ce yayin taron ministocin tsaro da na kuɗi na ƙasashe mambobin ƙungiyar ta ECOWAS da aka gudanar a ranar Alhamis da ta gabata. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yi wa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani game da abin da suka tattauna.
A musabbabin taron shine a tattauna yadda za a haɗa kuɗi domin sojojin yaƙi na ECOWAS, na gamayyar ƙasashen ECOWAS, wanda zai fara aiki saboda taya ƙasashe yaƙi da rashin tsaro. An yi lissafi kala biyu. Ɗaya ana tunanin sa sojoji 5,000, ɗaya kuma ana tsammanin sa sojoji 1,650. To za mu tattauna mu ga wanne ne daidai kuma da yadda za a haɗa kuɗin da za a fara wannan aiki.
A matsalolin da tattalin arziki da duniya ke ciki, an san ba kuɗi. Kuna da kiyasin nawa ake tunani?
Muna tunanin in 5,000 za mu ɗauka kusan biliyan 2 da dubu 600 dala. In kuma 1,650 za a ɗauka, muna tunanin miliyan 400,000 da wani abu.
A ɓangaren gwamnati da ba na demokuraɗiyya ba da suke bayyana, shi kuma ya kuka kalli abin?
Wannan taron na yau na yadda za a ƙirƙiri wannan sojojin ECOWAS ɗin ne.
Wani irin jagoranci Najeriya za ta bayar a cikin haɗa wannan sojoji?
To ai kamar yadda ka sani, yanzu mu ne muke shugabancin ECOWAS, to kuma shi Chief of Defense Staff ɗinmu shine shugaban ma kwamitin da suka yi aiki akan wannan shirya su sojojin. So muna da gagarumin aiki da za mu yi a yadda za a ƙirƙiri wannan sojoji.
Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar. To a yayin da ƙungiyar ECOWAS ta gana kan rundunar haɗin gwiwa don yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka, a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya kuwa gwamnonin yankin ne tare da haɗin gwiwar hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP suka jagoranci gudanar da nasa taron kan tsaron daga ranar Litinin zuwa Talatar da ta gabata. Mun samu damar tattaunawa da Dr. Yahuza Getso, ɗaya daga cikin masana tsaron da suka halarci wannan taro.
An haɗu ne domin gini akan rukunai guda bakwai. Rukuni na farko shine yin bita akan ina aka kwana a abubuwa na baya waɗanda aka tattauna a kansu a tarurruka mabambanta da aka yi. Rukuni na biyu shine duba me aka aiwatar, me ba aiwatar ba. Rukuni na uku, bawa masana dama domin tattaunawa akan samar da maslaha. A rukuni na biyar, duba menene wannan yanki yake da shi na albarkatu, na arziki, na ƙwaƙwalwa, domin ganin za a yi amfani da wannan don tabbatar da cewar agogon ya koma kan layi. Sannan rukuni na shida shine yin zane na ganin an ɗauki sababbin alƙawura waɗanda za su zama abun gwaji, yar manuniya wacce za ta nuna a kansu waɗannan gwamnonin ko wannan abin da suka faɗa da gaske suke yi, ko kuwa su ma dai zai zama shafa labari shuni kamar yadda aka yi a baya. Sannan rukuni na shida shine wa duba da me aka yi a gurare na duniya wanda aka samu matsaloli irin waɗannan, waɗanne irin dabaru aka yi amfani da su wanda suka ba da dama aka samu maslaha. Sannan rukuni na bakwai, shigo da gwamnatocin tarayya da sauran makamantansu da duba tsarin tsaro da mu'amalar da ake da su ma'aikatan tsaro da kuma abubuwan da ba sa iya yiwuwa a ga yadda za a yi a siyu.
To masu iya magana suna cewa juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Me ya bambanta wannan taro da ake yi da kuma waɗanda aka yi a baya?
To abin da ya bambanta wannan haɗuwa da ta baya shine su waɗannan gwamnoni waɗanda suke sababbin jini. An tara hadda tsofaffin gwamnonin, ana gaya wa juna gaskiya akan kurakurai da aka yi a baya, kuma duba da irin jami'an tsaro da aka tara da yanayin waɗanda aka tara da irin kalaman da suke fitowa, ni a fahimta ta ba a taɓa yin wani zama na jimillar jama'a masu yawa irin wannan aka gaya wa juna kalamai na keke da keke waɗanda ake tunanin kamar ma ba za su iya faɗuwa ba. To illa yanzu abin da ya rage mu jira mu gani menene abin da zai biyo baya, domin da shi ne zai zama ma'auni wanda za mu iya amfani da shi domin mu gane ina aka kwana kuma ina za a tashi.
Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro a tarayyar Najeriya. To a Najeriya cikin makon da ya kare, rahotanni daga jihar Zamfara suka bulla cewar ƙasur gumin ɗan bindigar nan wato Dogo Gide ya baiwa mazauna ƙauyen Magami da kewaye tabbacin za su yi noma ba tare da fuskantar tsangwama daga 'yan ta'adda ba. To sai dai cikin rahoton wakilin Faruk Yabo da za ku saurara, masana na yi wa lamarin kallon tabbatar da kasawar gwamnati a fada da ta'addanci.
Labarai sun cika shafukan sadarwa na yanar gizo da cewa kasaitaccen ɗan ta'adda Dogo Gide, wanda ya jinya sakamakon raunuka da ya sama a faɗa da sojin Najeriya, ya baiwa manoma wasu yankuna na Magami zuwa unguwar Gero da ke asalin ƙauyensu damar yin noma babu tsangwama. Wani makocin yankin da na yi magana da shi daga ƙauyen Kuncin Kalgo ya ce manoma sun karɓi umarni.
Eh, gaskiya muna duk su wa'ancan talaka da ke can yankin Unguwar muna magana da su, akwai dangi, akwai 'yan uwa da kuma mutanen arziki, duk muna magana da su. A yanzu dai gaskiya da yawa mutane talakawa suna iya zuwa daji suna yin nomansu hankali kwanci.
A baya dai an zargi Dogo Gide da hannu a garkuwa da ɗalibai na makarantar Kuriga ta jihar Kaduna. Ya kuma yi musayar wuta tsakanin shi da sojin Najeriya a dajin Madada na ƙaramin hukumar mulkin Maru a ranar 12 ga watan Maris da ya gabata. Masana irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto na gani 'yan har manoma za su yi murna akan Dogo Gide, to gwamnati ta kasa.
Wata Umar, wannan murna da kaga mutane sun ɗora yi saboda Dogo Gide, wannan ya nuna ma gwamnati ta kasa. Yaushe aka cewa ɗan ta'adda wanda ya saba ma duk dokoki na ƙasa da ke kisan mutane, a ce talakawa sun yi amincewa da magana ta yi in ya ce zai ba su tsaro su yi noma, wai fiye da hukuma ita hukuma.
Kisa da satar manoma domin an san kuɗin fansa da 'yan ta'adda ke yi dai ya rage wa manoma ƙwarin gwiwa a arewa maso yammacin Najeriya. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a tsakiyar makon da ya ƙare, gwamnatin ƙasar ta sanar da makokin kwanaki 3 biyo bayan kisan dakaru 20 da 'yan ta'adda suka yi, lamarin da ya bayyana yadda sha'anin tsaro ke ci gaba taɓarɓarewa a wasu sassan ƙasar duk da matakai da gwamnatin mulkin soji ke cewa tana ɗauka domin magance matsalar.
Kamar yadda za a ji cikin rahoton Umar Sani, a ƙasa da mako guda dai akalla jami'an tsaron jamhuriyar Nijar guda 22 suka rasa rayukansu a wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai a yankunan yammaci da kuma arewa maso gabashin ƙasar.
Yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda a baya ake alfahari da dawowar ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya, shi kansa bai tsira daga har-hara 'yan bindiga ba. Sace kantoma gundumar Bilma da masu yi masa rakiya da 'yan bindiga suka yi ran 21 ga wannan watan ya nuna ƙarara yadda lamarin tsaro ke ci gaba taɓarɓarewa a wannan yankin. Malam Umar, wani mazaunin Bilma, ya shaida yadda jama'a ke rayuwa cikin zulumi.
Akwai wanda suna ji tsoron su dai. Tuce mata mata na maza mata kamar wanda suna ji tsoron ma. Kana yanzu in ka ji tsoron ma, ba wanda zaka ta gwara ka yi dangana ma.
A yankin Tilaberi mai fama da matsalolin tsaro, ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da kisan mutum 21 waɗanda suka hada da sojoji 20 da wani farar hula guda a wani sabon harin da gungun 'yan bindiga ya kai ranar 25 ga wannan watan a yankin da ke kan iyakar ƙasashe uku da suka ƙunshi ƙawancen IS. Ganin yadda har-haren 'yan bindigar ke da karuwa nan da can, Alhaji Dauda Tankama, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya baiwa gwamnatin shawara.
Komi yana ya faruwa wannan wajejen ga irin yanayin da muke ciki. Don haka shawarar ke gare mu a ƙara ɗaukar matakan tsaro, kuma a ƙara ƙarfafa hudda wanda ya amince da mai hudda soji da soji, a samu kayan aiki na zamani wanda za mu kwantarola kin ƙasar mu gaba da baya, gusum da arewa.
A farkon wannan watan ne gwamnatin mulkin sojin ta fitar da sanarwar ɗaukar sabbin sojoji a cikin rundunar tsaron ƙasar domin magance duk wata barazana da ka iya bullowa.
To yanzu kuma sai Kenya, inda a ranar Alhamis 'yan sanda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zanga tare da rufe dukkanin hanyoyin da ke isa fadar shugaban ƙasar, bayan da aka ci gaba da gudanar da zanga-zanga a wasu birane, duk da cewa shugaba William Ruto ya bayar da kai bori ya hau dangane da janye kudurinsa na ƙarin kuɗaɗen haraji. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi, 'yan sanda da sojoji na ci gaba da gudanar da sintiri, inda jami'an 'yan sanda suka yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa mutanen da suka fara taruwa a tsakiyar birnin don ci gaba da zanga-zangar. Likitoci da masu ba da agajin kiwon lafiya sun ce jami'an suna daga cikin waɗanda aka harba wa hayaki mai sa hawayen, inda ƙungiyarsu ta yi Allah wadai da matakin. Hakanan masu zanga-zangar sun kuma taru a biranen Mombasa da kuma Kisumu, duk da dai hotunan bidiyon su da aka yada a kafar talabijin ya nuna zanga-zangar lumana suka gudanar. Kimanin mako guda ne dai matasan Kenya suka kwashe suna gudanar da zanga-zangar adawa da kudirin shugaban ƙasar William Ruto na ƙara kuɗin haraji. Lamarin da ya sanadiyar mutuwan mutane 23, sai dai bayan matsin lambar da shugaba Ruto ya sha daga 'yan ƙasar a janye wancan ƙuduri. A yanzu dai masu zanga-zangar na buƙatar shugaba Ruto ya murabus ne daga matsayinsa, kamar da yadda ɗaya daga cikin masu fafutukar siyasa a ƙasar Davis Tafari ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters.
To a yayin da al'ummar Kenya suka yi fama da zanga-zangar adawa da ƙarin kuɗaɗen haraji, a can ƙasar Sudan kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 25 da 600,000 ne, kwatankwacin rabin al'ummar ƙasar, ke fama da yunwa. A daidai lokacin da sojojin gwamnati da kuma dakaran RSF da suka yi tawaye ke ci gaba da gwabza ƙazamin yaƙi. Hauwa Aliyu ce ta kawo mana ƙarin bayani.
Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce daga cikin jimillar adadin mutanen da ya bayyana akwai 755,000 da tuni suka fada cikin bala'in na yunwa, yayin da wasu miliyan 8.5 ke buƙatar agajin gaggawa. Wuraren da yunwar ta fi shafa su ne babban birnin ƙasar Sudan wato Khartoum, sai wasu yankunan Darfur, Kordofan da kuma jihar El Gezira. Tun cikin watan Afrilun shekarar 2023 ƙazamin yaƙi ya ɓarke a Sudan tsakanin sojojin gwamnatin shugaba Abdel Fattah al-Burhan da kuma dakarun kai ɗaukin gaggawa ta RSF da suka yi tawaye ƙarƙashin kwamandansu Muhammad Hamdan Daglo.
To daga matsalar tsaro sai ta shan ƙwaya, inda a makon da ya gabata wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yankin nahiyar Afirka a matsayin inda aka fi safarar miyagun ƙwayoyi a duniya. Rahoton ya kuma bayyana yankin a matsayin wurin da ake samun karuwar mashaya muggan ƙwayoyin da sauran dangoginsu.
Rahoton dai yana zuwa ne a daidai lokacin da aka gudanar da bikin ranar yaƙi da sha da kuma safarar miyagun ƙwayoyi, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 26 ga watan Yunin kowace shekara. A cewar rahoton, daga shekarar 2019 an kama tan 120 Na hodar Iblis a nahiyar Afirka kawai. Shugaban ofishin hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Majalisar Ɗinkin Duniya a nahiyar Afirka da ke Dakar, Sheikh Usman Toure, ya ce ko shakka babu Afirka ta kasance wani yanki na safarar miyagun ƙwayoyi da ake samarwa a kudancin Amurka, wanda ke ƙara ta'azzara aikata miyagun laifuka a yankin. Babban aikin ofishin na Majalisar Ɗinkin Duniya shine yaƙi da ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi da laifuffuka, tare da ƙarfafawa gwamnatocin ƙasashen Afirka gwiwa kan su ƙara zuba jari a fannin bincike da kuma yin kandagarki daga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da nufin samun kyakkyawar makoma a nahiyar.
To an gaishe da Abdulkadir Haladu Kiyawa. A yanzu kuma shirin na zagaye duniya zai tsallaka yankin Gabas ta Tsakiya, inda hukumar da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kowace rana akalla yara 10 kan rasa hannu ko kuma kafa a sanadin hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa babu kakkautawa a zirin Gaza.